Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 7. Bayan ta yi liking sai ta yi comment da hoton zuciya har guda uku. Dan duk yadda ta so ta faɗi wani abu daban ta kasa. Ta rasa abin da ya kamata ta faɗi da sauran mayin matan da suke ta mishi magana ba su riga sun faɗa ba. Ganin haka kawai comment ɗin nasu yana neman ya ɓata mata rai, ya sa ta tashi ta fara shirin fita makaranta. Tana gama shiryawa tsaf, ta ɗora abaya akan kayanta, ta yafa mayafin abaya a kanta. Yar jakarta ta ɗauka ta saka wayarta a ciki, sannan ta ɗauki kuɗi, tunda baba na sati ɗaya yake bata ta riƙe a hannunta. Wani lokacin kuma yana ƙara mata kafin satin ya ƙare. Sai da ta shiga ɗakin anti don ta yi mata sallama, ta samu tana bacci. Da haka ta fito ta ja mata ƙofar a hankali ta wuce makaranta. Handout ɗin da ya kai ta kawai ta karɓa, da yake ba ta yi breakfast ba. Yunwa take ji har wani jiri-jiri take gani. Ƙarasawa ta yi restaurant ɗin su Elizabeth da ke nan cikin makarantar, ta ci doya da ƙwai da plantain. Sannan ta ji ta ɗan samu nutsuwa. Ganin har azahar ta yi, ya sa ta biya masallaci ta yi sallah. Sannan ta fita daga makarantar zuwa gida. Tana shiga da sallama ta samu anti zaune a falo. Sannu da gida, ta faɗi, antin na amsa da yawa, yau da wuri? Hindu ta jinjina mata kai. Ai ba mu komai ba, hand out kawai na karɓo. Ta ƙarasa magana tana wucewa ɗakin su, don ta san da wahala antin ta sake cewa komai. Kayan jikinta ta rage, ta zauna akan gado tana zaro wayarta daga jaka. Kiran Huzaifa ta gani da ya sa ta tunanin ko lafiya? Da haka ta danna tana bin kiran. Ya ɗaga da sallama. Yaya, na ga kiranka ne, ina dawowa daga makaranta, waya tana cikin jaka. Ɗan jimye kafin ya amsa da na bar miki saƙo a WhatsApp, ki duba. Ya kashe wayar. Da mamaki a fuskarta ta kunna data. Sakonnin ta bari suka gama shigowa tukuna ta buɗe na Huzaifa tana so makarantawa. Akwai abokina Kamal, shagon shi kusa da nawa yake. Ya taɓa zuwa gida, amma ba lallai ki gane shi ba. Tunda ya ganki ya matsa min sosai. Na yi miki magana ne yanzu saboda na yarda da hankali da nutsuwar shi. Duk da na san shi wajen shekaru 4, sai da na ƙara bincike a kan shi kafin na yarda in haɗa ku. Ban ce sai kin so shi ba, amma ki ba shi dama don Allah. Zai zo an jima da yamma. Sake karanta saƙon tai tana daƙuna fuska. Duk da yau ne karo na farko da wata magana da ta danganci samari ta taɓa haɗa ta da Huzaifa. Wataƙila shi sa ta ji zancen ya zo mata daga sama. A wani ɓangare kuma tana jin Kamal ɗin bai mata ba tun ma kafin ta gan shi. Saboda tana da yaƙinin ko ƙafar Hamza bai kamo ba. Ita kuma yanzu a zuciyarta, Hamza ya mata setting ɗin wani standard da ba za ta dinga auna duk wani namiji da zai kalle ta da sunan soyayya ba. Allah ya kai mu, ta amsa Huzaifan da ta ga ya zo online. Na gode ƙanwata, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sauka ta yi kawai, ba za ta ce amin a abin da bata gani ba. Babu wani alkhairi ita idan dai ba ganin shi ta yi ba. Tashi ta yi ta fito tana faɗa anti za ta yi baƙo da yamma. Daga ina? Waye shi? Antin ta tambaya tana tsare ta da idanu. Ban san shi ba nima, abokin ya Huzaifa ne, yanzu yake faɗa min. Anti ta jinjina kai, fuskar tana saki da alamun yarda. Ta san sukan taɓa kishinsa a tsakaninta da mama, amma babu ayar tambaya a ƙaunar da ke tsakanin yaran. Huzaifa ba zai taɓa aminta da wani ya zo wajen Hindatun ba, sai idan ya yarda da tarbiyyar shi. Yanzu Hindin ce matsalarta. Don haka fafur duk yadda anti ta so ta da Musa, kai tsaye ta ce ba ta son shi, guntu ne. Tana kula da yanayin ‘yar tata, zuwa yanzu kuma addu'a take mata ba dare ba rana. Allah ya mata zaɓin alkhairi, ya tsayar da hankalinta akan mutum ɗaya. Don ta gaji da ɗauka da saukewar da Hindin ke yi wa samari. Za ta so ta yi wa babu maganar, amma zai goyi bayan Hindin ne, tunda ba ta laifi a idanun shi. Ki ba shi dama Hindu, kar ki duba wani kyau na halitta. Ina faɗa miki ba shi yake riƙe aure ba. Yayin da ta jinjina a ta kai kawai, ta wuce zuwa ɗaki. Ba wai don magana ta shige ta ba. Kyawu kam shine ginshiƙin komai a wajenta. Ita kanta antin baba ta zaɓo, kuma ba shi da muni. Babu dalilin da zai sa ta saurari munana. Shi yasa ma take addu'a babu gajiyawa. Kyakkyawa, fari, dogo, mai kuɗi na fitar hankali. Ba za ta zo tana kwana a duhu ba, ko ta fito tana kiciniyar shiga kicin. Gara ta san aure tai, ta ga bambanci daban da na gidansu. Tana ɗaki, a dafo a kawo mata. Ba za ta ƙi ta auri mijin da ya iya girki ba ma. Tana bacci ya tashe ta ya haɗa musu breakfast yadda ake yi a littafin Hausa. Ai soyayya daban ce. Idan ba ta jin shi har bayan zuciyarta, ba.
Babu abin da zai sa ta aure shi. Ƙarfe 5 ta ga kira da baƙuwar lamba, ta ɗaga tana kara a kunnenta. Assalamu alaikum. Muryar shi ta daki kunnenta da wani irin sanyi da ya sa ta gyara zama ta amsa mishi sallama. Kamal ne, ya kike? Sosai muryar tashi ta yi mata daɗi. Da ɗan murmushi a fuskarta ta ce alhamdulillah, ina wuni? Ya amsa yana ɗora da afuwan, kin gani sai yanzu, ina cikin gidanku. Miƙewa ta yi, ga nan fitowa. Ta faɗi tana neman hijabin da ta fito da shi. Na Asma nema, ita ba ma abociyar saka hijabi ba ce. Lokaci zuwa lokaci dai takan saka. Ba ta da su da yawa ma. Ta fi saka a baya. Yanzu ma da zamani ya zo sai dai kawai ta ɗora kimono a wasu lokutan. Ba dai ta san dalilin da ya sa ta zaɓi hijabin ba yau. Ruwan toka ne da ya haska ta ba ɗan kaɗan ba. Ta fita zuwa falo tana zira takalmanta da suke ƙofar ɗaki. Ta fito ta zagayo ta kicin ɗin gidan, don akwai hanya, sai ta bi ta falon mama. Daga nesa ta hango shi, yana kan mashin ɗin shi roba-roba a zaune. Tabɗi, mashin! Inda ta faɗi tana taɓe baki. Lallai za ta sallame shi ya koma inda ya fito. Ƙara sa ta tana mishi sallama haɗi da ƙare mishi kallo cikin raini. Bata ga dalilin da zai sa shi zuwa mata da jallabiya da hula tashi kafiya naci kamar wani sabon ladani ba. Ga wani gemu da za ta iya kirgawa tsaitsaye, kamar dole aka ce mishi sai ya aje gashin da ya ƙi bashi haɗin kai. Murmushi ya haƙoran shi na bayyana. Guda ɗaya ya karye. Ba shi da muni, amma san bai mata ba. Duk da jallabiya ce a jikin shi, tana iya gane siriri ne ba ɗan kaɗan ba. Duye da ta yi ƙoƙarin ganin ta yi mishi fara'a ko don Huzaifa, amma sai ta kasa. Dan gaisawa suka yi, Kamal dai yana jin wani iri. Shi yana zaune a kan mashin, ita kuma tana tsaye. Hakan ya sa ya sako daga kan mashin ɗin shi ma ya tsaya. Duk da ya ga kujeru irin na roba a cikin gidan, amma Hindu ba ta yi mishi tayin zama ba. Yana ganin kamar bai mata ba daga yanayin fuskarta, ko kuma dan zuwan farko ne shi ya sa. Shi yake ta ƙoƙarin janta da ‘yar hira, amma sai amsa shi take da ko? Ai kam. Da jin shi yake a takure. Hindu ko yana sauka daga kan mashin ɗin ta ga hannun shi kamar bulala. Dogo ne, babu laifi, amma ba zai kai Hamza tsayi ba. Sai dai san ba ta son ganin namiji siriri haka. Ita da take son dararren namiji da zai ɗauke ta bai sauke numfashi ba, mai faffaɗan ƙirji da za ta kwanta lif kamar jaririya a ƙirjin mahaifiyarta, ina za ta kai irin Kamal? Bai cire rigar shi ba, amma ta san babu komai a ƙirjin shi banda ƙasusuwan da idan ta yi bacci a kai, za ta tashi da tambarin ƙasusuwan shi da za su bar mata maki kamar wata bagobira. Ganin da Kamal ya rasa gane kan Hindu, ga yamma na ƙara yi, ya sa ya mata sallama da faɗin za mu yi waya. Shi ma kai kawai ta jinjina mishi. Tana kallo jajak ɗin mashin ɗin nashi da bata tsaya ya tayar ba, ta juya tana nufar cikin gida. Ba don Huzaifa ya ce mata yana da shago kusa da nashi ba. Yan a hanya ta gan shi, za ta ce malamin Islamiyya ne, ko kuma irin matasan nan masu jan baƙi a wajen tafsir. Yanzu ma tana ji a jikinta robobi yake siyarwa a shagon. Shekara ɗaya bayan ta gama diploma ɗinta, ta sake samun gurbin karatu a HND a nan Polytechnic ɗin ta Kaduna. Duk da baba ya so ta gwada direct entry a nan Kasu, amma san makaranta ta gama fita daga ranta. Haka kawai take son ta ci gaba da poli ɗin, saboda tana saka ta jin wani kusanci daban da Hamza. Ita kanta zuwa yanzu, ta san inda a ƙasar waje ne, idan Hamza zai kai ƙarar ta tsab za a iya kama ta da laifin bibiya, wato stalking a turance. A shekara ɗaya da wani abu, duk wani hoto da Hamza zai saka a kan idanunta, tana liking, kuma tana mishi comment a shafin shi na Instagram. Dan ta tabbata Hamza ko ɗan wasan fim ne ko ƙwallon ƙafa, yadda take bibiyar shi ya ci a ce ya kula da ita, ko da sau ɗaya ne ya tanka. Amma ko inda take Hamza bai taɓa kallo ba, har haushin kanta take ji wasu lokutan idan ta gama mishi dogon sharhi, musamman akan gine-ginen da ya ɗora. Ranar da ta ga ya dawo Najeriya, ji ta yi kamar an mata albishir da kujerar haji, kamar Hamzan zai kula ta saboda suna jiha ɗaya, kuma ta ga ɗan Kaduna ne daga yanayin wajajen cin abincin da suke hotuna a ciki shi da abokansa. Amma ko like bai taɓa danna akan comment ɗinta ba, ta kuma kasa daina yi saboda yadda yake bala'in burge ta. Zuwa yanzu samari take kala-kala, ta kasa tsaye da hankalinta akan guda ɗaya. Dukkansu sai ta samu abin da ta kushe a jikinsu. Duk nasiha da anta take zaune da ita ta yi mata, ta kunnen dama take shiga ta fita ta kunnen hagu. Dama ita kaɗai ta rage a gidan da take mata magana akan maganar tsaye da saurayi ɗaya. Babakan da anta ta gwada yi mishi zancen, cewa yake ƙyale yarinya nan dan Allah. Duka Hindin nawa take da kika bi kika damu kanki a kanta? Ba karatu take yi ba ne wai? Ko kin manta shi auren nan lokaci yake da shi?
Daga ranar kuwa anti bata ƙara ɗaga mishi zancen ba, amma yana damunta matuƙa, tana kuma addu'a a kai. Ita kanta Hindin abin na damunta, yadda har yanzu ta kasa tsaye da hankalinta akan saurayi ɗaya. Ta kasa samun wanda zai kwanta mata. Ba sosai take hawa manhajar WhatsApp ba, balle kuma Facebook da take ɗauka sai gidadawa ne suke yin shi yanzu. Dimples ta koya mata zaman Twitter ba ɗan kaɗan ba, da yake ita Dimples can tafi ganewa. Ko ka ce ka mata magana a WhatsApp ba ta amsa ba, za ta ce baka duba ni a Twitter ba ne. Ita ma Hindin tunda ta gane kan Twitter, ta san cewa nan ɗin wata duniya ce ta daban. Ta haɗa duk wasu manyan gayu da kake tunani, babu kuma ƙarya kamar yadda ake yi a Instagram. Akwai manyan yaran da suke burge ta sosai a Twitter. Yaran attajirai ne, daga yanayin shigarsu da motocin da zaka gansu a ciki. Duk da kyawunsu bai kama ta inda take so ba. Takan shiga wasu lokutan a dama da ita. Kusan ta fi Dimples shiga-shige a Twitter. Ita Dimples, idan ma bata san ka a gaske ba, ba za ta taɓa sakar maka fuska har ku yi wata hira ba. Ko ka bi ta ma ba za ta amsa gayyatar ka ba. Kalar hotunan da Hindu take saka a Twitter yasa take da tarin mabiya. Duk da shiga ce ta mutunci a jikinta. A baya ce, amma sosai ake mata kallon babbar yarinya. Watan nan da ya kama aure ake ta yi kace-kace a Twitter. Sai ka ga matan sun ce daga mazan sun tura musu DM, wato sako ta inda su kaɗai ne za su iya gani. Su kuma suka amsa, shikenan soyayya ta kulli tsakaninsu. Yanzu gashi har sun yi aure. Kuma sai ta ga mazan sun haɗu, ga kuɗi suna da shi. Idan ta duba shafinsu, sai ta samu ba su da wasu mabiyan kirki, kuma ba sa saka hoto ko ɗaya. Abin na matuƙar burge Hindu. Ita duk wanda suke mata DM tarkace ne. Haka kawai sai ta fara ji a jikinta kamar ita ma mijinta zai fito daga Twitter ne. Tunda ta ɗan rage burin nata. Tana jin kamar ko gajere ne inda yana da kuɗi sosai, wataƙila ta haƙura ta ga abin da Allah zai yi. Lokaci ɗaya ta fara ganin Musbi da suke following ɗin juna. Yana kwaso mata shafin wani Jalil, idan ya yi retweet ɗin posting ɗin Jalil ɗin da yake sai da kayan maza wato kaftan. Daga yanayin kayan zaka fahimci irin kuɗin da yake da su. Duba shi tai, ta ga mabiyan shi kaɗan ne. Ko da ta duba hotunan shi, sai ta ga duk tallan kaya ne da suka ji sirfanan hannu, da alamu suka nuna zai yi tsada matuƙa. Sai ta tsinci kanta da following ɗin shi kafin ta sauka daga kan Twitter. Ustaz, ka san da ya kamata ka yi aure ko? Abokin shi Adam ya ce mishi. Wai me yasa kuke ce mishi ustaz ne? Ba fa ustaz ba ne. Rashin kaya ne kawai ke ɗawainiya da shi. Aliyu ya yi magana yana takaicin ustaz ɗin da ake kiran Jalil da shi. Saboda ko kusa bai haɗa hanya da ustazai ba. Jalil wanda aka fi shi sani da ustaz bai ce komai ba. Maganar mutane ba ta damunsa. Ba yau ba ne rana ta farko da mutane da abokansa suke mishi magana aure. Amma ta ina zai yi aure tunda ba shi da sana'ar kirki. A shekaru 42 sana'ar aikin hannu yake yi. Yana saƙa design ne na riguna. Shi ma shagon ba nashi ba ne. Na wani wan mahaifinsa ne wanda ya gaji da ganinsa yana zaman banza. Haka kurin ku ta ce mishi wani ustaz kamar abin arziki? Daga namiji yana sa manyan kaya shi kenan ya zama na kirki? Aliyu ya ci gaba da sababi. Da Adam da Aliyu ‘yan biyu ne, ‘yan shekaru 27. Sabbin zuwa ne a shagon, kuma jininsu ya haɗu da na Jalil. Sai dai idan ka fita ka ce mishi Jalil, babu wanda zai sani. An fi saninsa da Ustaz, wanda ba a san inda ya ɗauko laƙabin ba. Shi Jalil yana son gayu, amma ba shi da hanyar da zai yi. Haka ya haƙura abin shi. Tunda yake jikin shi bai taɓa marhaba da English ways ba, to sai dai na haihuwa. Tun tashin shi ya saba saka kwabɗa-kwabɗan yadi ko mai kwabo-kwabo. Duka kayansa sun masa girma. Gashi bala'in siriri ne, bai da faɗin ƙirji. Yana da yanayin ɗan shekara 32, shi yasa yake yarintarsa babu kama hannun yaro. Dan Jalil irin mutanen nan ne da sun girma amma ba su san sun girma ba. Gashi idan yana tafiya saboda girman kayan shi da rashin ƙiba sai ya maka kama da tuta. Shi ma zaune ne na buga a jarida. Ɗan kuɗaɗensa da yake samu baya komai da su sai siyan data domin ya ga kyawawan mata, sannan kuma idan an dace ya samu wadda za ta aure shi a yadda yake. Yana da NCE wanda ya FCE Zaria, inda ya karanta English and Literature. Wannan ɗan turancin ne yake ma 'yan mata burga da shi. A manhajar Twitter ya ji labarin cewa akwai wasu manyan yaran attajirai. Tun lokacin ma tana web yake shiga. Ba shi da waya da take sauke application. Sai dai yana cikin mutanen da ake wa lakabi da Loki a Twitter. Baya shiga duk wani rikici ko drama da za a yi. Kawai dai idan abu ya yi mishi, sai ya yi liking ko retweet. Mabiyan shi ma ba su da yawa, amma akwai wanda ake ganin girmansa a Twitter da suke bin shi. Sosai Jalil ya iya kama girman shi a Twitter ba kamar a fili ba.
Kasancewar Ustaz Jalil a Twitter ya sa shi ya ƙara wayewa ta fannin da baka tunani. Duk da rashin gayin na nan, kafin Twitter ya ji yadda ake faɗin fararen kaya girma ne. Daga lokacin ko ɗan yadi zai siya, sai ya siyi fari. Baya saka wani kaya face fari. Kuma idan aka ce farin kaya, ba wai ana nufin farin da mutane suka sani ba. Duk sun koɗe sun yi dariya ta wajen wuya. Gashi yana da wani farin half cover shoe, wanda ya koma kalan madara. Ya saba idan manyan mutane sun kawo ɗinki, sai ya ɗauki hoton kayan ya wallafa. Sannan ya ce shagonsa ne, yanzu yaran ciki suka yi mishi aikin. Za ta ce kusan sati 2 da ta yi following ɗin Jalil, amma bai yi follow back ba. Hakan ya sa ta tunani barkatai. Sai ta yi ta ganin kamar ita ce take bin arziki, shi kuma yana ƙinta. Yayin da bata taɓa masa magana ba. Tun da dai duk matan da take jin sun samu mijin aure a Twitter, duk mazan ne suke fara musu magana. Amma tana kallon duk wani rubutun da zai yi, ya kuma iya turanci ba ɗan kaɗan ba. Yanayinsa yana burge ta. Babu ruwan shi, sai dai ya watsa hotunan da yaran shagonsa suka yi kamar yadda yake cewa ya tafi. Akwai wani kwarjini da yake mata na rashin dalili. Ba wai ta taɓa ganinsa ba ne, tunda yana cikin mutanen da ko kaɗan ba sa sa hotonsu, amma kuma yana bala'in burge ta. Wata Isha da ta yi aure kwanaki, ta ce mijinta a Twitter suka haɗu, kuma bai da followers sosai, wato attajiran ba a san su ba. Gashi kuma mijin Isha ya haɗu, cikakken namiji. Allah bai rage shi da komai ba ta fannin halitta. Yayin da ta kasa gane dalilin da yasa take ganin cewa Jalil yana cikin wannan sashen. Kuma idan wannan manyan kayan da yake wallafa daga shagonsa ne, to ai kakanta ya yanke saƙa. Don kullum da kalar wanda zai saka. Yau haka kawai ta tsinci kanta da yin liking ɗin hoton kayan da ya saka. Ko waya bata ajiye ba, ta ga yayi following ɗinta. Wani murmushi ta ji ya ƙwace mata. Shi kuma Jalil a nashi ɓangaren don ƙarfin hali, su Adam suna mashi magana ko jin su baya yi. Dan sam sai yau ya kula da Hindu ta yi following ɗin shi. Satin ba a samu wani aikin kirki ba. Yana ta lallaɓa data ɗin shi kar ta ƙare da wuri. Shi yasa bai wasu shige-shigen rashin dalili ba. Sai yanzu da ya ga ta yi liking ɗin hoton da ya saka. Nan take ya follow back, yana shiga profile ɗinta. Bin hotunan ta yi da kallo, ta bala'in burge shi. Ba wai aurenta yake so ya yi ba, kawai dai ko gaisuwa ce su riƙa yi ta mutunci, tunda shi kanshi ya san bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Sallama ya mata, abin kuma ya mugun bata mamaki, kamar ya san yanzu take tunanin ko ita ta yi mishi sallamar. Har ga Allah nan take Hindu ta fara hasaso yadda bikinta da Jalil zai kasance. Ta san shine zai zama uban yaranta. Ba ta yi jan aji ba ta amsa. Wo ho mara bagar sarshi. Jalil ya ce da ƙarfin tsiya, yana saka Aliyu ɗagowa cikin ƙunar rai. Ya dai ustaz, me haka muna aiki kana mana ihu, kamar wani ƙaramin yaro. Dama cikin tagwayen ya fi zafin kai, kuma baya san yadda ustaz ba shi da kamun kai. Kallansa ustaz yana dariya, sai ya kara masa wayar a fuska. Kalli abin da ya faru. Na haika mu jama'a. Ya ce, sannan ya miƙe so mataka rawa. Irin rawa nan da Ibro yake yi da ƙafa ɗaya bayan ya ci ɗamara. Haka yayi ta yi yana zufa. Haushi ya gama ƙume Aliyu. Ai ba nan gizo ke saƙar ba. Yanzu me wannan yarinyar za ta yi da kai? Jibe kafa, riga ka ƙwara ɗaya, gashi duk ta koɗe ba ta kama omo. Aliyu ya yi maganar. Adam da sauran 'yan shagon suka bushe da dariya. Bai kula su ba, ya koma gefe ya fara chatin da Hindu gadan-gadan. Sai ya zamana a duk satin, babu abin da Jalil yake banda hira da Hindu, da ta sake jiki take biye mishi. Doye da Dimples ta mata kashedi ta ba a hankali, sai ta bagarar da zancen Dimples, da cewar a loki Twitter tabbas akwai attajiran masu kuɗi. Akwai kuma attajiran, amma tantiran 'yan duniya masu bin mata. Kuma zai iya yiwuwa akwai 'yan yankan kai ma, don da yanar gizo yanzu ta zama abin da ta zama. Sai Hindu ta alakanta maganar Dimples da rashin son mutanenta. Yanda mutane sun biye mata, tsab za ta wuce su su wuce kamar ba daga jinsi ɗaya suka fito ba. Ko kaɗan ba ta da yadda, za ku shekara da ita kafin ta sakar maka fuska. Kullum girarta a sama take, ba ta shiga harkar kowa, ba kuma za ta ƙi kowa kar ya shiga harkar ta ba. Shi yasa ta daina mata zancen Jalil ɗin. Duk da ta so ta tambayi Dimples ko za ta iya ce ma Jalil ya turo mata hoton shi? Kar a irin ta Ilyas, amma kuma nan ba tugo ba ne, Twitter ne. Ba ta taɓa ganin wata ta fito ta ce ta haɗu da gurgu ba, kuma tana ganin suna ma junansu ban gajiyar ziyara da kuma godiya a tsakaninsu. Ga ajin Jalil ɗin ya burge ta, har lokacin ko lambar waya ta bai taɓa karɓa ba. Wata safiya Asabar da ta kasance ba ta da aiki a makaranta sosai. Ta kuma tambayi anti Dimples za ta zo su je gidan maman Amra, yayar Dimples ɗin. Ba ta jin daɗi za ta dubo ta. Sannan kusancin da ke tsakanin Hindu da Dimples Shi yasa anti ta amince da kashedin kar Hindu ta kai dare. Ranar kuma ta yi daidai da lokacin da Jalil ya buƙaci yana son ganin ta su gaisa. Nan ta shaida mishi cewar ba ta gida yau, za su fita ita da ƙawarta. Da ya tambayi unguwar, ta ce mishi wajen Lagos Street ne. Kafin wani lokaci Jalil ya amsa ta da cewar shi ma zai yi ta area, don haka sai su haɗu briefly su gaisa. Yadda ya amfani da kalmar a yangance ya ƙara burge Hindu. Sosai ta ji daɗin wannan magana. A cikin rana ɗaya ta yi babban kamu, wato Jalil. Shiru-shirun Twitter zai ziyarce ta. Packaging Alaji, packaging kake ji kenan. Kun ga 'yan packaging ɗin nan? Sun fi kowa illa, sun fi kowa ɓarna. Ka ga mutum yana ta wani cika, yana batsewa, ana ta wani ƙwambo, ana tsabar packaging ba ko fus. To, ai gashi nan dai za a haɗu, sai mun ga yadda haɗuwar za ta kasance. Don ga dukkan alamu, wannan karan ma dai Hindu haushi za ta sha. Ƙila ma har ya fi na wancan, tunda shi bai ganta ba, ita kaɗai ta gan shi ta zame. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.